أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 22 ga watan 4, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 10 na miladiya kenan, shekara 2024. Ci gaba da karatunmu na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minina fil Hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka, masallacin Life kan a nan Abuja. In ba ku manta ba, muna cikin babubuka masu magana akan kyakkyawan mu'amala da wanda mutum ya mallaka. Bayi, bawa, baiwa da mutum ya mallaka, ya kyautata mu'amala shi da ita. Abubuwa da musulunci ya tanada na kyautatawa. Mun ji hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko ba a nan ba, mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana Allah ya sanya kyautatawa ga komai. To karatunmu da ya gabata mun ga kusan hadisi uku wanda Imam Bukhari ya kawo a wannan babi na kyautata ma wanda mutum ya mallaka. Yau kuma za mu tashi babi na gaba wanda yake nuna muna nama wanda mutum ya mallaka. Muna nama wanda ya mallaka da kuma a waton sakamakon shi. Dan duk wanda ya kyautata, shi ma Allah zai kyautata mashi. Wa ahsinu inna Allah yuhibbu almuhsinin. Ku kyautata ya ku bayan Allah, Allah yana son masu kyautatawa. Inna Allah kataba al-ihsana fi kulli shay. Allah ya rubuta kyautatawa ga komai. Ana son duk abin da mutum zai yi ya kyautata. To insha Allah dai yau za mu karanta hadisi na 159 ƙarƙashin babi na 83. Ma'ana babi na 83 zai fara da hadisi na 159. أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce, حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير عن أبيه عن أبي الدرداء أنه كان يقول للناس: نحن أعرف بكم من البياطرة بالدواب، قد عرفنا خيارتكم من شراركم، أما خياركم فالذي يرجى خيره ويؤمن شره، وأما شراركم فالذي لا يرجى خيره ولا يؤمن شره ولا يؤتق محرره. Wannan hadisi wanda Amirul Mu'minin Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Bukhari yake cewa Abdullahi ibn Salih ya ba mu labari. Shi kuma Abdullahi ibn Salih ya ce Muawiya bin Salih ya ba mu labari.
Shi kuma ya ce daga Abdurrahman ibn Jubair bin Nufair, daga mahaifin shi. Kun gane ko? Daga Abu Darda, shine sahabin wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na 159, kamar da ya zo a haka, malamai sun ce isnadin shi ya inganta a matsayin shi na mauƙufi, wato magana ta tsaya ga Sayyidina Abu Darda. Mun gane, a abin da ya inganta har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine jumla ta cewa abin nan al-khiyar wa shirar, inda yake cewa amma khiyarukum fallazi yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu, wa amma shirarukum fallazi la yurja khairuhu wa la yu'manu sharruhu. Wannan jumla ta inganta har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To almuhim dai hadisin gaba ɗayan shi ya inganta zuwa ga Abu Darda. Zuwa ga annabi shi kuma wannan jumla ta ƙarshe ita ta inganta. Haka kun ga wannan hadisi ya inganta a yi aiki da shi. Me yake cewa? Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Darda ya ce ya kasance yana cewa shi Abu Darda, kun gani? Mu ɗinnan mun fi ku sani, mun san ku fiye da sanin da veterinaries, malaman likitoci suka san dabbobi. Kun ga bayatira, baitar, veterinary, ga tun wancan lokaci kenan akwai wannan kalma ɗin, su ma suna amfani da ita. Kuma har yanzu baitari shine likitan dabbobi guda, bayatira likitoci na dabbobi. To shine Abu Darda yake cewa mun san ku fiye da yadda dabbobi suka san, likitocin dabbobi suka san dabbobi. Don haka ba ku ɓoye muna. Kun gani? Nahnu a'rafu bikum min al-bayatirati bid-dawabi. Qad arafna khiyarukum min shirarikum. Mun san abin nan a zaɓaɓɓunku, mutanen kirkinku, mun san mutanen banza ɗinku. Ya ce amma zaɓaɓɓu na cikin mutane, mutanen kirki, su ne wanda a ko da yaushe ana ƙauna, ana ɗan cewa za a samu alkhairi ne. Kuma a ko da yaushe wa yu'manu sharru, ana amince ma sharrin shi, ma'ana ana iya bashi amana, ba zai cutatar da mutum ba. Kun ji mutanen kirki. A ko da yaushe abin da ake ɗan ya fito daga gare shi ne alkhairi. Sannan ba a zaton shi ƙetace mutane, shi musu sharri. Kun ji mutanen kirki ko? To wa amma shirarukum, amma mafi sharrin ku shine wanda ba a ƙauna wani alkhairi da gare shi. Ko da yaushe babu, ba a ma ƙauna, ba a ma ɗan za a samu alkhairi. Sannan a ko da yaushe ana kaffa kaffa da shi, wala yu'manu sharru, ba a amince ma sharrin shi, ko da yaushe ana kaffa kaffa kar shi cuci mutum. Kun gane ko? Ko mutum ya ‘yanta, kun gane ko? Ba a aminta da shi saboda me? Saboda waton ya koya mai mugun ɗabi'a. To don haka kun gani, kamar da Turawa masu karin magana Turawa suke cewa "It's good to be good." Waton ko mutum ka zauna, in ya zama mutumin kirki ne, ko mutum ka zauna da shi ana ɗan maha ya ɗebo daga cikin halinka, to shine mutumin kirki. Amma duk wanda ake cewa ba mamaki ya zauna da wani, kai hankali da shi, to ba mutumin kirki ba ne. Ku duba abin da wannan mawaƙin ke cewa, yana yabon wani mawaƙi, wani wanda yake waƙa, ko basarake ne ko mai kuɗi, yake cewa babu mamaki ya yi zama da Ahmadu Bello.
Wannan alkhairin da yake yi ba abin mamaki ba ne dan ya zauna da Ahmadu Bello. Shi kuma wani mawaƙi har wa yau, ban sani ba ko duka ɗaya ba ne, yake cewa duk wanda ya halin firimiya ba a kai wani ba. Eh, kun gani? Eh, to don haka kaga a ce mutumin da duk wanda ya zauna da shi a ce to gaskiya ka je ka zauna da wani dan sun yi zama da wani, to wannan mutanen kirki kenan. To kaga kenan a kyakkyawan mu'amala tana tasiri. Duk ya ko mutum ya ƙi ko ya so, kyakkyawan mu'amala tana tasiri. Haka a ko da yaushe ka zauna da mutum, ko ba mutumin kirki ba ne, kai ka yi ƙoƙarin halayenka su yi naso gare shi, ba shi halayen shi su yi naso a kanka ba. Ka yi ƙoƙarin ka gyara shi, ba shi shi gyara ka ba. To wannan dai yana nuna muna irin yadda ake son mutum ya zama a mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan mu'amala. To sai mu je hadisi na gaba. Kun ga nan kamar da mai sharhi ya kawo ce albayatira jam'u baitar, jam'in veterinary. Kun gane ko? Sai dai ba mu sani ba wannan bayatira ɗin kalma ce ta Turanci ko kalma ce ta Larabci ga asali. Kun gane jama'a ko? Malam Dawud, duba muna kalmar veterinary abin nan. Da yake su waɗannan masu dictionary ɗin nan wani lokaci suna ɓoye gaskiya. Wata rana idan ainihin kalma asalin ta Larabci sai su ce unknown origin. Kun gane ko? To gashi dai yanzu ya zo cikin hadisi kalmar baitar. To bari mu gani inda ta fito. Mun gane ko jama'a ko? Kaga kalma ɗin? Duba mana origin ɗin ta, me suka sa? Ko ba ka dictionary ne? To. Kun san wannan saboda ƙiyayya wa ko ilimi ɓoye shi suke. Da yawa waɗanda masu suna na ilimi sai su ɓoye sunayensu. In ma sunan bai ɓoyuwa, an san wannan discovery da me da me wane ya yi shi, sai su yi ƙoƙari su canza sunan yadda za a ɓatar da identity nashi.
Latin.
Latin ko? Yana yiwa. Kun gane ko? Allahu alam. Ga dai shi dai Abu Darda ya ce mun fi ku sanin halayen mutane fiye da veterinaries suka san me, suka san dabbobi. Wani likita ne aka yi a Sokoto, ɗan Egypt ne, wanda ana ce mai Aziz. Shi wannan likita ɗin, according to him, a wancan lokaci ya ce duk duniya mutum guda ne fi shi sanin autonomy, anatomy, sorry, na ce ne anatomy, kuma ya mutu. Yanzu me ka ne? Gane ko? Wai ko nama ya ɗoka zai ci, ya san inda yake a dabba. Saboda san anatomy ne shi. Tabbas ya san abin nan. Sai da unfortunately ya yi bauta ga ilimi ƙwaran gaske. Insha Allah, ko dai sanin da ne da shi ya fi shekara 50 a Sokoto. Kuma na san shi yanzu fiye da shekara 20 ko 25. Ya ma koma gida, gidan bai yi mashi bai dawo. Ɗan Egypt ne, amma dai unfortunately ba musulmi ba ne. Kafiri ne. Balarabe ne amma kafiri. Amma ya san haka likitanci. To, almuhim. To, mu je hadisi na gaba. حدثنا عصام بن خالد قال حدثنا حريز بن عثمان عن ابن هانئ عن أبي أمامة سمعته يقول: الكنود الذي يمنع رفده وينزل وحده ويضرب عبده. Kun ga ana magana ne akan kyakkyawan me a zamantakewa da kuma mummunan zamantakewa. Wannan hadisi na 160 a wannan babi a da'ifi ne, amma da'ifi mauƙufi ga sahabin hadisi shine Abu Umama kenan.
Kun gane ko? Har ma marfu'i zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma mawdu'i ne. Imam al-Albani ya kawo shi cikin abin nan Da'if Adab al-Mufrad, littafin da keɓance kawai ga abin nan hadisai da ifai wanda suka zo a cikin Adabul Mufrad. Mun gane me yake cewa? Yake cewa Imam al-Bukhari yake cewa Isam ibn Khalid ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Huraiz ibn Usman ya ba mu labari daga Ibn Hane daga Abu Umama, yake cewa ya ji yana faɗa. Me yake faɗa? Yana cewa alkanut, wanda ke yin butulci ga ni'imar Allah shine ake cewa alkanut, mai wa Allah butulci. Allah ya azarta shi, kun gane ko? Amma ko da yaushe yana pretending din bai samu ba. Wanda wani ke gaya min, mai kuɗi ne ƙwarai, yake wa wani izgili, "Malam, ka roƙi Allah shi ba mu abin da za mu ba ku." Ka gane ko? Pretend cewa bai da. To wannan ana ce mai kanut. Ba a son mutum ya kafirce ma ni'imar Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana son idan ya yi maka ni'ima ya ga alamunta kana bayyana, ba ana kullum mutum na samu ba kamar bai samu. Kun gane ko? Ehin, a gani ga jikinka, a gani ga al'umma, a gani ga kowa. Wannan shine fa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ba mutum ya kama ba da labari ba amma babu aiki. To shi nan alkanut shine wanda ke kafirce ma ni'imar Allah, ke butulce mata. Kuma har wayo allazi yamna'u rifda, shine bai sadar da zumunta, bai ma ba da rumfo a ziyarce shi. Kun gane ko? Bai ziyarar mutane kuma bai baka rumfo ka ziyarce shi. Wa yanzilu wahda, ko da yaushe shi kaɗai yake son shi zauna, daga shi sai shi. Kun gane? Ehen. Sannan wa yadribu abda, bawan shi wanda ke ƙarƙashin shi ko da yaushe cikin dukan shi yake, ba sauƙi. Kai kan kaga duk halin shi ɗaya babu na ƙwarai.
Wannan ana nufin physical duka ko da yana
A physical duka, mun gane ko? Physical duka yana duka har ma na ma'ana. Sannan wanda ya yi wannan hali, ai kaga ai ba zai kyautata ma wanda suke ƙarƙashin shi ba. Ana son ya zama mutum dai yana da kyakkyawan mu'amala da duk wanda suke ƙarƙashin shi. Kun gane ko? In ba haka ba to mutum zai zama cikin waɗannan alkanut wanda ke kafirce ma ni'imar Allah. Saboda kafirce ma ni'imar Allah ita tassa bai ma shi ya wadatu da kowa, bai buƙatar kowa, idan ne kowa shi kaɗai kan shi ya ishe shi. Kun ga irin wannan rayuwar da ake ƙoƙarin a zamanance a koya ma mutane, wa iyaka iya da kanka. In aiki gwamnati ta ɗauke ka, an tsara wannan aiki based on kai kaɗai da immediate family ka, ko su kada su zama su yi yawa, daga mata sai 'ya'ya huɗu. Jiya muke karatu a abin nan masallaci huɗu ba cewa ko wannan NGOs da ake cewa suna samun kuɗi, da za a yi rayuwa yadda ya kamata, su ma ba kuɗi ba ne. Ina magana akan nuna cewa albashi ba abin da mutum zai relying on ne ba. To ko masu NGOs da za su yi rayuwa yadda ya kamata, taimaka mawa ne su abin nan, dan ba zai ishe su ba. Za ka gane ba kuɗi ba ne. Amma an tsara shi ne sace wai kai kaɗai da yaranka huɗu, kuma ko su suka kai wata manzila shikenan ba ruwanka da su. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Fatar Allah ya samu dace. Amin. Sai mu je hadisi na gaba, shine na 161. Yake cewa haddathana Hajjaj ibn Minhal qala haddathana Hammad ibn Salama an Ali ibn Zaid an Sa'id ibn al-Musayyib wa Hammad an Habib wa Humayd عن الحسن أن رجلا أمر غلاما له أن يسنو على بئير له، فنام الغلام فجاء بشعلة من نار فألقاه في وجهه، فتردى الغلام في بئر. فلما أصبح أتى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فرأى الذي في وجهه فأعتقه. Wannan hadisi na 161 ga isnadin shi ko shi akwai rauni, saboda a nan hadisi ne mursal, shi kuma mursal yana cikin anwa'u da'if. Kun gane ko?
Na cewa Hassanul Basri ya ruwaito daga Sayyidina Umar, kamar idan kuka duba cikin isnadin. Kun gane ko? Umayd da shi wannan, kun gane ko? Kuma bai riski Sayyidina Umar ba. Ko da ya tashi Sayyidina Umar ya rasu. Kun gane, shine kawai. Yana yiwa ya ji da wasu daga cikin sahabbai kamar Abdullahi Ibn Umar da sauran ƙananan sahabbai wanda ya riska. Kun gane, shine kawai na zaman shi mursal na wannan.
Tabi'in tabi'i.
A'a, tabi'i ne. Ai Hassan al-Basri yana cikin, ana ce mai sayyidut tabi'in. Da shi da Sa'id ibn Musayyib duk suna cikin wannan abin nan na hadisi. Ana magana shin da Sa'id da abin nan da Hassan, wanda Hassan al-Basri wanda ne babba a cikin abin nan. Wasu na cewa sayyidut tabi'in shine Sa'id ibn Musayyib, wasu kuma suna cewa Hassan al-Basri ne. Kun gane ko? To manya manyan dai tabi'ai ne. Kun gane jama'a? To yake cewa Minhal ya ba mu labari, Hajjaj ibn Minhal ya ba mu labari, shi Imam al-Bukhari, to kuma yake ce Hammad ibn Salama, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne na hadisi. Su ne da shi da Hammad ibn Zaid ana ce musu Hammadain. Kamar da kuka san akwai Sufyanain. A wani cikin malaman hadisi Sufyanain, Sufyan Sauri da Sufyan ibn Uyayna. Shi kuma Hammadain, Hammad ibn Salama da Hammad ibn Zaid. Kun gane ko? Manya-manyan zakakuran malamai ne na hadisi. Kun gane? Kuma duk cikin wannan lokaci ɗaya suka zo. To daga Ali ibn Yazid an Sa'id ibn Musayyib wa Hammad. Kun gane ko? Yake cewa wani mutum ya umarci yaron shi, nan bawa kenan ake nufi, ya kula mashi da abin nan, da raƙumin shi, ya kula da abincin shi, ya bashi abinci. Al'amari na rayuwa sai fanamul gulam, sai yaro bacci ya kwashe shi, sai yaro ya bacci bai yi aikin da an kasa shi ba, ya bar raƙumi ya kwana da yunwa.
Ba'ir shine raƙumi kenan.
Eh, ba'ir ba? Mun gane ko? Da ya kwana faja'a, sai shi wancan mutumin sai ya zo bi shu'ulatin min narin, da yula ta wuta, wani abin ga ka ɗauko icce abin nan, kun gane ko? Fa alqahu fi waji, ya jiwa mashi fuskar saboda jan haushi. Mun san wasu suna ne babu rahama. Yaro yana na abin nan sai ya faɗa rijiya kuma. Sai da rijiyar ba rijiya ce ba irin mai zurfi da mutum zai iya halaka. Da ya waye gari ya zo wajen Sayyidina Umar, kun gane ko? Ya ga abin da ya faru da yaro. Allah alam, ko tsoron Sayyidina Umar ne ko mi, kai tsaye sai ce ya yanta yaron nan. Kun gane ko? Ya yanta shi. To almuhim wannan dai kun ga duk ƙarƙashin wannan babi na mummunan mu'amala. Na Allah ya ba mutum wani, wasu suna ƙarƙashin shi ya muna na mu'amala. To babu, baya da kyau duk wanda Allah ya sa ƙarƙashin ka, ka zo ka abin nan nashi ka cutatar da shi. Allah ya sa mu gane. To sai mu je babi na gaba. Wannan kenan game da mummunan mu'amala. Wannan babi na gaba, babi na 84 kenan. Yace bai'ul khadimi min al-a'rabi. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد. Kun ga wancan Hammad ibn Salama ko? Ehen. An Yahya ibn Sa'id an ibn Amrata an Amrata anna Aishata radiyallahu anha dabbarat amatan laha fashtakat Aisha fasalu banu akhiha tabiban min as-suddi min az-zutti faqala innakum tukhbirunani an imra'atin mashura saharatha amatun laha fa akhbarat عائشة قالت سحرتني فقالت نعم فقالت ولما لا تنجين أبدا ثم قالت بيئوها من شر العرب ملكا.
Wannan hadisi na 162 hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya kawo shi cikin Musnad nashi. Imam Daraqutni ya kawo shi a cikin Sunan na Daraqutni da ake faɗa. Imam Al-Albani ya ce wannan hadisi ingantacce ne kamar da ya kawo cikin littafin Sahihu Adabul Mufrad. Mun gane? To me wannan hadisi yake cewa? Ko kafin babi, na'am. Babi, babu bai'ul khadim min al-arab. Babi wanda ke bayani akan sai da mai hidima, wanda ko shi na ana referring to bawa. Dan kun ga dole sai bawa ake saida. Sai da bawa min al-a'rabi, daga ƙauyawan Larabawa. Nan al-a'rab, yan ka ce a arabi shine ba ƙauyen Balarabe, Balarabe wanda yake ƙauye. Amma in an ka ce badawi, shi kuma ɗan ƙauye, whether Balarabe ne ko me ko ba Balarabe ba ne. Don haka duk a arabi badawi ne, amma ba duk badawi ne ba a arabi. Don haka nan da Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, na ana nufin ƙauyawan Larabawa. Kun gane ko? Ehen. Badawi shine general villager. Amma wani lokaci za ka ga wajen fassara, ban sani ba dalilin yasa sai su ce al'arab Bedouin. Bedouin ba shine ainihin fassarar a arabi ba. Bedouin just villager. Amma kuma nan ba su sa villager, sai suka ɗauko kalmar Bedouin da Larabci suka bata abin nan. Wanda ko a Larabci da badawi, kun gane ko, da arabi suna da bambanci. Kun gane? To daga dai bawa daga ƙauyayen Larabawa. Imam al-Bukhari yake cewa haddasana Sulaiman ibn Harbin, shi kuma Sulaiman ibn Harbin yake cewa haddasana Hammad ibn Zaid, shi kuma Hammad ibn Zaid ya ce daga Yahya ibn Sa'id, daga Ibn Amra, daga ɗan wannan wata mata da ake ce mai Amra, an ce sunan shi Muhammad ibn Abdurrahman ibn al-Harisa. Kun gane ko? Ana yi mai laƙabi da Abu Rijal, ba alkunya ba ce, Abu Rijal laƙabi ne nashi, amma kunyar shi shine Abu Abdurrahman. Abu Rijal, wala ala kila yana da maza ne 'ya'ya duka ana kiran shi Abu Rijal, kamar mata ga Laraba har yanzu wadda Allah ya ba 'ya'ya mata ana ce mata Ummul Banat, tana alfahari da wannan, a ce mata Ummul Banat. Kun gane ko? Watan uwar mata. Kun gane ko? To kun ga shine Abu Rijal ake ce mai. To laƙabi ne, amma sunan shi Abu Abdurrahman, kunya ɗin shi, amma sunan shi Muhammad ibn Abdurrahman. Kun ga yana da ɗa Abdurrahman, sannan kuma baban shi Abdurrahman. Kun gane ko? Kuma kunyar shi Abu Abdurrahman, laƙabin shi Abu Rijal. Haka kun ga Larabawa suna da suna zananne, ainihin real name na mutum. Akwai nickname, sannan akwai alkunya. To ɗaya daga cikin waɗannan guda uku mutum na shahara da ɗaya. Ƙalla ma ake samun mutum ya shahara da dukkan wannan guda uku. Ko Sayyidina Abubakar bai shahara da su gaba ɗaya ba. Sayyidina Abubakar abin da shahara da shi da alkunya ɗin shi, sai kuma abin da ke bi laƙabi, as-Siddiq. Alkunya ɗin shi ɓatatta ce ga in dai ba masu karatu ba, ba kowa ya san Sayyidina Abubakar sunan shi Abdullahi ba. Kun gani? Sayyidina Umar ya yi shahara da sunan shi Umar he da Abu Hafsin, laƙabin shi Al-Faruq. Kun gane? To kowa da sunan da ya fi shahara da shi. To shi wannan Ibn Amra ya fi shahara da Ibn Amra, kuma yana da hadisai ƙwarin gaske, yana cikin malaman hadisai, yana da hadisi, sannan kuma thiƙa ne wajen malaman hadisi shi. To ita wannan uwar shi da aka yi mai laƙabi da ita, dan ita kuma tana ɗaya daga cikin 'yan gaban goshi wanda suke gidan Sayyidatina Aisha. Haka sau da yawa za ka ga tana rawaito hadisai daga Sayyidatina Aisha. Kun gane? Uwar shi wannan abin nan. Kun ga ai ba mamaki dan an haɗa shi da mahaifiyar shi saboda samun daraja. Kun gane ko? Yanzu kamar mace idan ta shahara, wani lokaci sai a mamanci a ce ai dan wance ce. Kun gane ko? Dan Okonjo Iweala ne. Kun gane ko? Ba a ko magana uban shi dan batacce ne.
Kun gane ko? Eh, tunda kun ga ba kowa ya san baban shi wannan Abdurrahman ibn Harisa ba. Sanda take wajen Sayyidatina Aisha, 'yar cikin ɗakin Sayyidatina Aisha ce, da su ake abin nan shawara. To me take cewa ita wannan Amra? Take cewa Sayyidatina Aisha ta yi tadabbur mudabara, kun gane ko, ga wata baiwa tata. Abinda ake ce ma anta hurrun an duburin minni, waton akwai hanyoyi da ake ‘yanta bawa jama'a daban-daban. Musulunci ya kawo su daban-daban. Dan shi ne to show you that musulunci fa bai son bauta. Saboda musulunci hanya guda ya halatta ta samun bawa, amma ya buɗe hanyoyi da yawa na me? Na ‘yantawa. Hanya guda shine ta hanyar jihadi. Kuma bauta ga asalinta kafirci ne, wanda ba kafirai ba aka ci su da yaƙi suka zama captives. To wannan bawa sai dai in sun musulunta daga baya. Kaga akwai hanya na ‘yanta su idan mutum ya yi rantsuwa ya yi kafara, azumi ya yi kafara. Kun gani? Hinsi ya yi abin nan, rantsuwa ta abin nan, alwashi ya yi kafara. Saboda Allah fakku raqaba ya yi kafara. Ka zo ka sa ma bawanka mukataba, ka ce je kawo miliyan kaza ka zama ɗa. Duka alkhairi ne ka yi mashi kuma Allah zai sakanka maka. Ka ɗaura alƙawali ka ce mai idan kan mutu ya zama ɗa, shine abin nan, anta hurrun an duburin minni. To wannan Sayyidatina Aisha tana da baiwa, sai ta gaya mata, ta yi mata wannan alƙawari, in nan mutu ke ‘yantu. To ɗan adam da gaugawa da bai iya haƙuri. Wata rana ana nan fashtakat Aisha.